الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد نبينا وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke tattaunawa mai yawo cikin littafin Allah mai tsarki domin zaƙulo waɗansu ayoyi da suka ma a bakin mu tasiri, waɗansu ayoyi da suke tuna musu da Allah subhanahu wa ta'ala, suke ƙara kusantar da su zuwa gare shi, waɗansu ayoyi da suka tuna musu waɗansu abubuwa da suka faru a ainihin rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin ma tattaunawa ne da babban bakon, wato Prof Mansur Isa Yalwa daga tarayyar Najeriya. Professor, ma sake muka maraba a kashi na biyu na wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Prof, kamar da muka yi bayani a farkon shirin, kuma mun taɓa tattaunawa a majalisar da ya gabata, mun ji irin tasirin da wata aya cikin ayoyin Alkur'ani ta maka. Za mu so a wannan zaman ba mu sake dubi, mu yi waye cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala domin zaƙulo aya ɗaya zuwa biyu cikin ayoyin da suka maka tasiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Mai girma darakta, aya da nake tunawa a yanzu cikin ayoyin da suka yi mun tasiri a cikin ayoyin Alkur'ani su ne ayoyi biyu na ƙarshen Suratu Tauba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Waɗannan ayoyi abin da suke cewa a ƙunshe shine, haƙiƙa manzo daga wurin Ubangijinku ya zo gare ku. Wannan manzo daga jinsinku yake. Wannan manzo duk abin da zai wahalshe ku yana da tsanani a kansa. Wannan manzo mai tsananin kwaɗayin alheri ne a gare ku. Wannan manzo mai tausayi da jin ƙai ne ga muminai. Sai Allah ya ce, idan suka juya baya suka kangare maka, kafirai da munafukai da waɗanda suka kangare daga yin biyayya gare ka, to kai kuma ka ce Allah shine maishina, babu abin bauta da cancanta sai shi, gare shi na dogara, kuma shine Ubangijin al'arshi mai girma. Waɗannan ayoyi mun saba karanta su, kowa da irin yadda ta'ammuli da tadabburi na Alƙur'ani yake zuwa masa. Abin da yake zuwa mun duk lokacin da na tuna wannan ayar, ko kuma idan na tuna abin da ke zo mun ɗin yake sa ni in tuno wannan aya, shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan aya ta ƙunshi yabo ne da waɗansu darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka shafe mu, ba waɗanda suka shafe shi shi kansa ba.
Na'am.
Wannan aya tana sa in ji wato tsananin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyata da girmama shi, ba kawai don Allah ya ce in girmama shi ba, ba kawai don saboda tsananin girmamawansa da ƙaunarsa da taƙawarsa ga Allah ba, waɗancan ɗin, sa'an nan da kuma matsayinsa shi a wurina ni a matsayina na mabiyinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Wannan ayar ta faɗi abubuwa ne na wato waɗansu ɗabi'u da halaye da siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce siffa ta ɗaya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shi namu ne.
Sallallahu alaihi
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, naku ne.
wasallam.
Wannan ɓangaren yana sa in ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama namu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ma ina da kaso da rabo a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don lokacin da duk nake karanta Alƙur'ani sai in ji da ni Allah yake. Da Allah ya ce min anfusikum, daga jinsinku, daga mutanenku. Inda Allah ya ga dama Annabi sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, ban isa ba in zama kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar nasabarsa da Da darajarsa da zamanin da ya fito ciki da kuma matsayinsa a wurin Ubangiji. Amma wannan ayar ta haɗa ni da shi alaƙa, ta ce min anfusikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wannan ayar ta ƙara gaba, ta ce duk abin da ya dame ni ya dame shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Kuma wani abin shine kamar abin da duk zai dame ni sai da ya dame shi kafin ya dame ni.
Sallallahu ma'anittum.
Saboda cewa ya azizun alaihi ma anittum, bai ce ma anittum azizun alaihi ba. Inda ya ga dama da zai iya cewa haka, da sai ce abin da duk ya same ku zai dame shi bayan ya dame ku.
Ƙwarai. Eh, ƙwarai da gaske.
A'a, duk abin da zai dame ku sai da ya dame shi. Azizun alaihi ma anittum, bi ma'ana ya shuqqu alaihi ma ya shuqqu alaikum,
Subhanallah. Subhanallah.
harisun alaikum, shi mai tsananin ƙoƙari ne da kwaɗayin ku samu alkhairi. Wannan wurin cewa Allah yake mun wai harisun alaikum walaisa harisan ala nafsihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi mai kwaɗayi ne don ku, ya sadaukar da duk jin daɗinsa don ku ku ji daɗi, ya sadaukar da dukkan abin da Allah ya bashi shi ya mori matsayin don kuma ku samu wani abu a ciki. Bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai tsananin yana da arra'fatu war rahma, tausayi da jin ƙai da tausasawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana da tsanani akan wannan dangane da dukkan muminai. Duk wanda ya yi imani da shi to yana jin tausayinsa, baya so musiba ko bala'i ko damuwa ta sauka masa a nan duniya. Sannan kuma baya son abin da zai samu mutum na wahala ko azaba a lahira. Ra'ufun yana da tsananin tausayi da tausasawa akan duk abin da zai same ku a nan duniya. Rahim mai tsananin tausayi ne da jin kai gare ku akan abin da zai iya samun ku a wurin Allah a ranar kiyama. To waɗannan matsayi da Allah ya jera na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato suna matuƙar ratsa zuciyata.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha
Wato akwai wani lokaci shekarar bara da na yi tafsiri a Germany,
illallah.
sai wani bawan Allah yake cewa ni na lura da kai, duk lokacin da ka zo kana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakan canza, sannan kuma ba yadda ka saba ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace sannan kuma in kana magana akan haƙƙi ko corruption kana tsanani.
Eh.
Yace asali a tsarinka ka saba sauƙi kuma kana da yawan fara'a, amma in kana taɓa waɗannan abubuwa guda biyu baka da sauƙi.
Eh. Abin da canja. Eh.
To sai na tuno da wannan aya cewa ni abin da nake tunawa gaskiya tsakani da Allah ban sani ba ko sauran mutane irin wannan yakan zo musu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato tsakani da Allah darakta, ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma wato ƙaunar da nake masa ƙauna ce da take da alaƙa da ƙasƙanci da nake ji nawa. Amma idan na karanta wannan aya tana samun ina jin tsammani da hope cewa Allah zai iya sa ni ƙarƙashin rahamarsa ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wani ya zo ya tambaye shi, ya ce da shi, ya Rasulullah, muna tare da kai a yanzu, muna ƙaunar ka, muna jin daɗi, kai kake mana wa'azi, kai kake karanta mana Alƙur'ani, amma ran da aka ce baka nan ya za mu? Sannan aka ji ranar lahira matsayin mu ba ɗaya da kai ba,
Ya za mu ganka.
kana can kana alwasila, muna can muna ƙasa, ko da za mu samu aljannar ina mu ina kai. Sahabi kenan da yake zama a gabansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahab, in dai kana so na zaka same ni. Wannan hadisi sai zama albishir ne gare shi, sannan albishir ne ga duk wanda zai zo ya ji wannan hadisi.
Tabbas.
To idan na tuna ni wato baƙar fata ne, baƙar fata ba kowa ba ne a duniyan nan a da da yanzu. Bana da wata sura da take da kyan gani da za a ce wannan abun nunawa ne a duniya. Sannan na zo a ƙarshen zamani, ban zo a zamani na waɗanda suke da wata daraja ba. Sannan na zo a matsayin makaskanci mai saƙo mai laifuka. Sannan na zo tsakanina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarni bayan ƙarni har 14.
Sannan na zo wato a yadda ƙabilata da jinsina baya kusa da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na zo ne a cikin al'umma wadda tafi mutane masu yawa. Ya ce inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyamah.
Yawmal qiyamah.
So mutanensa suna da yawa, ni ta ina zan iya zuwa kusa da shi?
Subhanallah.
Ta ina? Ina ƙaunarsa a zuciyata, ina son in samu cetonsa. To amma sai in ji kamar wato anya zan iya samun wannan rabon na zuwa kusa da shi.
Kuma ya mana nisa.
Amma idan na tuna da wannan aya, Malam Habib, sai ta kwaɗaitar mun da cewa ina da sa tsammani. Abin da ya sa nake yawan ta'ammuli da kuma tadabbur da wannan ayar shine yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce harisun alaikum. Ina tunawa da waɗansu hadisai na mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna ce mun kai co, wannan wani irin bawan Allah ne da Allah bai taɓa yin irinsa ba a wajen tausayi da jin ƙai,
Sallallahu alaihi wasallam.
da kuma yadda baya nuna bambanci ga waɗanda suke tare da shi.
Sallallahu alaihi
Ka dubi yadda muke mu'amala da mutane da yadda yanzu mutane suke idan kai ba kowa ba ne, yadda mutane suka ɗauke ka. Idan kana da wata sifa ta ƙasƙanci, yadda mutane za su yi nesa da kai. Ba dole ka samu dama ka shiga in ana wani taro ba in kai ba kowa ba ne. Ba dole ka yi magana a saurare ka ba in kai ba kowa ba ne.
wasallam.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda ya ɗauki dukkan muminai da matsayi ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina yawan tunawa da yadda fararen fata da muka yi mu'amala, tunda na yawon duniya, na zauna a ƙasashe da yawa, na zauna da mutane race da yawa, da Turawa, da mutanen Asia da Laraba. Ina ganin yadda suke ɗaukar baƙar fata a matsayin kamar second class ne. Suna jin wannan ko da ba su faɗa ba, kuma da gaske hukka lahum su ji haka. Muna da abubuwa da yawa wanda zai sa ka zauna da Laraba kai kanka zaka ga wannan. Kana iya ji ka ga wani Balarabe sai ga kamar in ka tsaya kusa da shi kai dai kanka ka san kawai dalilin addini ya haɗa ku, amma ka san mai yiwuwa yana gaba da kai.
Hada.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba haka ba ne. Ya ce dukkan mu iri ɗaya ne.
La ilaha illallah.
Duk yanda wani yake da rata tsakaninsa da ni, da nake jin wannan abin da Bature ke cewa sense of inferiority, da kuma yanda shi zai je yana jin sense of superiority, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya fi ratar da take tsakaninsa da ni ka dubi nisanta, amma sai nuna duka iri ɗaya ne.
La ilaha illallah.
Malam Habib, ina tunawa da hadisin Nana Aisha a cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da bawansa Zaid ibn Haritha da ka sani. Wannan Zaid ɗan Yaman ne, farin farar fata ne. Sannan matarsa Ummu Aiman farar fata ce. Sai ya haifi Usama ibn Zaid baƙar fata irina.
Sai na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake son baƙar fatar
Sallallahu alaihi wasallam.
har ya zamana ana ce masa ɗan gata, ɗan gidan gata. Alhib ibn Alhib. Wannan ba baƙar fata ne.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma da ya tashi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jin baƙin ciki sama da yadda uban yaron yake ji in ana ce masa baƙi, ana ce masa baƙar fata. Ta ina ka samo baƙar fata kai kuma kai fari matar ka fara, ta yiwu ma ba ɗanka ba ne. Irin wannan abun yana ƙonawa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai.
Subhanallah.
Shine ma'ana azizun alaihi ma anittum da nake so in kawo ka akai.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wata rana Nana Aisha ta ce Zaid da shi da ɗansa Usama suna kwance, sai suka lulluɓe akan mayafi guda. Sai mayafin ya rufe daga kansu zuwa ƙafafunsu, sai tafukan ƙafafunsu kawai, al'aqdam, wannan can inda ake wankewa a ƙafa ɗin shi kaɗai ya bayyana, amma wannan baƙi wannan fari.
Ƙwarai, na'am. Ƙwarai.
To sai ga wani mutum shi kuma wanda yake da ilimin ƙafa. Ilimin ƙafa shine ilimin gane nasabar mutum da shi da wani daban. Irin su ne ake samuwa idan an yi accident ko in a ce an tarwatse mutane jikinsu ya haɗu da na juna, ga ƙafa ga kai a nan ga hannu a nan, sun wargaje mutum 40 amma duk sun dagargaje.
Na'am.
A ɗauko wannan hannun a kai can, a ɗauko wannan ƙafar a haɗa da nan. To irin su ne suke iya gane nasabar mutane ba sai an je an yi DNA ba.
Subhanallah. Ƙwarai.
To kawai wannan mutum yana zuwa wucewa sai ce hadihil aqdamu ba'daha min ba'd.
Subhanallah.
Yace kaga waɗannan ƙafafun ɗaya ne ya haifi ɗaya.
Shi yana wucewa, shi ba ruwansa, su a lulluɓe bai san su ba, amma iliminsa kuma kowa ya san shi da wannan ilimin.
La ilaha illallah. Bai san su ba wa bai sani eh. Eh.
Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wurin, wasu ma suna wurin. Sai wannan abun ya daɗaɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi sai ya je gida yana albishir wa Nana Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shine ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida yana farin ciki, ya ce ke zo ki ji abin da mutane suke aibanta yaro na a kai.
Mm.
Gashi Allah ya sa wani baya cikin zancen, amma gashi ya zo ya faɗa yau sun ji an kunyata su, ashe sun ji cewa lallai Usama ɗan Zaidu.
Ya salam.
Yanzu wannan ƙaunar duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ne wa baƙar fata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baƙar fatar da a irin wancan lokacin da ya tashi, ba fa irin ma yanzu ba ne ba, da ake da wani batun human rights, wani batun wacece.
Mm. Ya ƙware.
Ana zamani ne na wanda aka ɗauki ƙasƙantacce ƙasƙantacce. Kuma zamani ne na yadda ƙarfinka da dukiyarka ya baka, sannan nasabarka ta baka, idan baka da shi baka da shi. Amma yau sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga darajar baƙaƙen fata, yana nuna da su da Larabawa da kowa duka iri ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yau sai gashi ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji Abu Dhar ya zagi wani saboda mahaifiyarsa baƙa ce, ya zagi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Annabi shi kuma sai kawo ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sarki.
Ya san gabansa ba a zalunci, ya san gabansa mutane duka matsayinsu ɗaya ne, illa bit taqwa.
Mm.
Wa taqwa kuma hahuna ba wanda ya san wane ne yafi, huwa a'lamu biman ittaqa.
Yes. One.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa faɗa, ya ja masa kunne, ya ce da shi a ayyartahu fi ummihi innaka mru'un fika jahiliya.
La ilaha illallah.
Ya ce akwai jahiliya a tare da kai, ba da wannan na zo ba kuma ba zan lamunci wannan ba. Ya masa faɗar da sai da ya sa Abu Dhar daga kan yana zagi da wulaƙanta bawa saboda jahiliya, sai da ya koma yana ɗaukaka bawa, yana mai da shi kamar ɗan uwansa uwa ɗai uba ɗai.
Mm. Ya salam.
Saboda dalilin wannan hadisi ma shine haɗuwa suka yi da wani ya gansu ya sa kaya ya musu anko iri ɗaya da shi da bawansa.
Ya salam. Mm. Mm.
Shi ne wannan ya ce waye wannan? Ya ce bawana ne. Ya ce shi ne ka muku kaya iri ɗaya?
Eh.
Wannan wani iri ne? Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji abin da muka yi a gabansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce daga yanzu waɗannan ƴan uwanku ne, ikhwanukum. Kaga bawa ya ce ɗan uwanku ne.
La ilaha illallah.
Ya ce in za ku ci ku ci tare, in za ku sa ku sa tare, ku yi mu'amala tare da su, ƴan uwanku ne Allah ya sa a ƙarƙashin hannayenku.
Allah sarki.
Wannan shine abin da zai nuna maka duk abin da Bature yake kururuwa na maganin declaration of human rights, na maganin freedom, na maganin wacece, wallahi tallahi duk ƙarya ce.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine asalin mai gaskiya akan ƴancin ɗan adam da ɗaukaka darajar ɗan adam tun da yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko zamanin jahiliya kafin ma ya zama annabi bai taɓa wulaƙanta wani ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ya rayu, ya fi kowa daraja amma ya fi kowa ƙasƙantar da kai. Idan yana zaune tare da sahabbansa ba ka iya gane shi ne wane, saboda zai zauna tare da su, zai komi tare da su. Darajarsa ta wuce ta kowa a cikin annabawa ma shi ne a gaba, amma in ya zo mafi ƙarshen makaskanci a cikinsu in ya zo sai ka kasa gane bambanci tsakaninsa da su. Wannan shi ne abin da yake ƙara mun ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yake ƙara mun hope da cewa lallai laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku daga cikin ku, azizun alaihi ma anittum, yana tsananin wato yana da tsanani a kansa duk abin da zai wahal da ku.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne na samun sauƙi da rahama da jin daɗi da walwala a gare ku.
Mm.
Abin da yake ƙara tuna mun a nan shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da wata tawaga ta sahabbai ya shiga makabartar Baqi, ya kai ziyara, ya yi sallama, assalamu alaikum ahlad diyar min almuslimin wal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sai yake cewa cikin maganganunsa, wadinna law ra'ayna ikhwana.
Ikhwana.
Yace na so, na yi fatan, na ƙaunaci a ce da na haɗu da ƴan uwana. Umar dan Khattab ya ce alasna ikhwanaka ya Rasulullah, mu ba ƴan uwanka ba ne?
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal antum ashabi, kuka ai abokaina ne.
Kuka ai kun fi ƙarfin ƴan uwa, kuka ai tare muke kullum.
Na'am.
Ni waɗanda nake tunawa shine waɗanda su ba sahabbai ba ne. Alladhina sami'u bi fa amanu bi wa lam yarawni.
Lam yaruni sallallahu alaihi
Ni waɗanda suka ji labari na suka yarda da ni suka yi imani da ni ba su taɓa gani ba, ko ai kun gani.
wasallam. Ƙwarai da gaske.
Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu.
Wa fikum rasul.
Amma waɗanda za su zo yanzu ba kaset ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba hotonsa, ba bidiyo, ba audio, ba komi, ba wata takarda da za a ce ya rubuta ya yi hatimi ga rubutunsa.
La ilaha illa ba hoton shi. Eh, gashi.
Amma mun ji mun gani mun ce muna ƙaunarsa.
Eh.
Wannan ƙaunar da ta haɗa rabi'ar ta zama zuciya ce muke ƙaunarsa da ita. Sai shi kuma ya ƙaunace mu tun kafin mu zo duniya mu ƙaunace shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ma yake fatan da ya haɗu da mu.
Eh.
Wannan shi yake ƙara mun hope akan in Allah ya yarda za mu haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tunda inda ya san da mu. Ya san da mu yana fata ya haɗa mu.
In dai har yana fatar a ce ya haɗu da mu.
Eh.
Wannan hadisi daga ji zaka gane cewa da kai ake yi. Da yardar Allah, idan dai ka riƙe Allah, ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙaunace shi ƙauna irin ta biyayya, zaka haɗu da shi kuma da yardar Allah zaka samu abin da ake samu ta hanyar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Prof, magana akan son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙauna da shauƙi zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, yani za a ce bahar la sahila lahu, kogi ne kawai mutum zai yi linƙaya a ciki iya linƙayan shi. Ya za a yi mu samu irin wannan shauƙin da irin wannan soyayya wanda idan muka ɗauki tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga shi a cikin su yana tare da su, amma idan aka nuna maka yanayin da suke ƙaunan shi, yanayin da suke sadaukar da kai domin ƙaunan shi da nuna ƙauna a gare shi da sauransu, idan aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to khat ahmar ne, ba wajen wasa ba ne. Ya za mu samar da irin wannan shauƙin? Ba kawai mu dinga an ambaci manzon Allah, okay, annabi sallallahu alaihi wasallam muna son shi kaza, so na baki ba. Mu dinga jin irin wannan shauƙin a cikin zuciyarmu, zuciyarmu na taɓuwa da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayya a gare shi da biyayya a gare shi.
Gaskiya ne. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙoƙi a kanmu. Ɗaya daga cikin haƙoƙin da yake da shi a kanmu shine na ƙauna. Amma ƙaunar da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine irin ƙaunar da mutum yake wa matarsa ko yake wa ‘ya'yansa ba.
Yes, na'am.
A'a, ana yi wa ƙauna ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallama taba'an li hubbillahi azza wa jalla.
Na'am.
Irin yadda ake ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki, wannan ƙaunar tasa tana rataye ne da irin ƙaunar da ake wa Allah. Saboda asali ƙaunar Allah ita ce tushe. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni walladhina amanu ashaddu hubban lillah yuhibbuhum wa yuhibbuna.
Fattabi. Ashaddu hubban lillah.
Wannan ƙaunar ta Allah to shine kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi take rataye da shi. Haka idan ka gane ƙaunar da ake wa Allah, ƙauna ce da take haɗe da so da girmamawa. Al-mahabbatu wat ta'zim. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam al-mahabbatu wat ta'a.
Na'am.
Shi Allah tare da girmamawa, tare da tsoro, tare da fargaba, tare da kuma kwaɗayin abin da ke wurinsa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙauna ta shauƙi tare da biyayya.
Na'am.
Ƙaunar da take sa idan an ce ka yi za ka yi saboda farin ciki da jin daɗi. Idan an ce ka bari, tun ba a ce ka bari ba ma, idan wanda kake ƙauna akwai abin da baya so, fikirar kama ba za ta yarda kama fara shi ba tun farko.
To bari ka yi.
Wannan ita ce irin ƙaunar da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba irin ƙauna da take ta yadda mutum yake zai ce yana son sa a baki, amma aikinsa bai tabbatar da haka. Ba irin ƙaunar da take sa a ce mutum har zai wuce gona da iri wajen ƙauna.
Wajen soyayya.
Ƙaunar da za ta sa kawai mutum ya ɗauka cewa zai wasa, zai sharholiya wajen ƙaunar. Wannan ba irin soyayya ce irin ta maza da mata da zai sa a yi biki, a yi sharholiya ba.
Na'am.
Ƙauna ce irin wadda take ƙunshe da wato tsananin girmamawa. Don haka idan akwai girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wasa da sharholiya da mutum ba zai yi ba da sunan wai yana son sa ko kaɗan. In dai da gaske so ɗin ne, kuma so da yake haɗe da girmamawa.
Eh, na'am.
Mutum in ya kwatanta yadda sahabbai suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa gane wato irin haƙiƙanin ƙaunar da za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ka lura da yadda sahabbai suke ƙaunarsa. In suna gabansa ba wurgi, in suna gabansa ba wasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ta yaya mu yanzu za mu zo kana ƙaunarsa kuma kana wargi a wurin kana wasa?
Wai
Ai za ka ga abun ba za su haɗu tare ba.
ba su haɗu ba.
So wannan shi yasa mutane suka kasa gane haƙiƙanin yadda za su yi displaying ƙauna. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa su ta yadda dukkan abin da ya sa su za su aikata. Sannan duk abin da yake so shi suke yi. Sannan ba su taɓa yin abin kunya a gabansa ta yadda zai sa abu ya baƙanta masa rai a kansu ba. To wannan irin ƙaunar ce ya kamata yanzu mu koya mu haɗa ta a cikin aikinmu.
Salam, salam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da waɗansu abubuwa ne da idan kana tuna su ya kamata su ƙara maka ƙaunarsa da girmamawa, kamar yadda na yi misali akan wannan aya. Idan muntalak ɗin sonka ya tashi daga irin wannan ne, to za a samu ba'a, za a samu kuma nutsuwa a cikinta.
Na'am. Na'am.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum.
Harisun alaikum.
Duk abin da zai wahalshe ku shi kuma yana da tsanani a kansa. Harisun alaihi, duk irin waɗannan in kana jin ma'anoninsu zai sa ka gane cewa ƙauna ce irin wadda take haɗe da girmamawa da kuma biyayya.
Na'am.
Sannan in kana tunawa kuma da siffofinsa da darajojinsa, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Sallallahu alaihi wasallam. Lam talid an-nisa'u. Kama tasha.
In kana tunawa da irin waɗannan abubuwa da yanda sahabbansa a gabansa suke yabonsa da irin waɗannan kalmomi, to wannan zai nuna maka cewa ƙaunar da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai bambanci tsakanin yadda waɗansu suka fassara ƙaunar da yadda sahabbansa waɗanda ya yarda da irin ƙaunarsu kuma Allah ya yarda bai musu gyara akan irin wannan ƙaunar ba take tsakaninsu.
Sallallahu. Ƙwarai da gaske. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Prof, muna godiya. Magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, martaban shi, ƙaunar manzo Allah, biyayya gare shi, yani magana ne mai tsayi wanda mutum ba zai taɓa ƙosawa da sauraron irin wannan tattaunawa ba. Lokaci ya zo ƙarshe, za mu dakata a nan. Allah ya ƙara mana soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya gare shi. Allah kuma ya ƙara mana fahimtar Alƙur'ani da tabban ma'anar Alƙur'ani da tasirantuwa da Alƙur'ani mai girma. Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu baki da ladan. Allah ya sa mu dace da dukkan alkhairi, Allah ya zama da mu lafiya. A madadin abokan aikina da suka taya na gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.